Kamar inda kowa ya sani, akwai yunƙuri na tsige mai girma mataimakin gwamna, kamar inda aka gabatar da ƙuduri a gaban majalisar dokoki ta jihar Kano, aka gudanar da wasu ƙorafe-ƙorafe a kansa. To, a ƙa'idar tsarin da doka ta tanada, kamar inda sashi na 188 ƙaramin sashi na biyu paragraph B na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, shine duk sa'ilin da aka samu wani yunƙuri na a tsige gwamna ko mataimakinsa, to a ƙa'ida shi sifika yana da nauyi a kansa wannan duk zargin da aka gabatar akan deputy gwamna, to a bawa deputy gwamna kwafin wannan zarge-zargen a sati 2 daga fara wannan yunƙuri, domin ya tsara jawabai da zai kare kansa. To, saboda haka shi mai girma mataimakin gwamna, zargin da ike yi, wanda kuma shi ne dalilin da isa ije kotu, shine har yawar haka ba a ba shi kwafin wannan zarge-zargen ba domin ya kare kansa, wanda kuma a shari'ance duk sa'ilin da i zamanto ɗan adam ana da wani zargi a kansa, sashi na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadin cewa sai an ba wa mutum dama ya san me ake zarginsa a kai, sannan ya san irin kariyar da zai ba wa kansa.
Amma ba ka gani
Kasancewar a shi yana kukan ba a bashi wannan zargi a rubuce hannu da hannu ba, to wannan shi ya yi jagoranci da shigar da wannan ƙara a gaban Federal High Court domin neman taimakon shari'a cewa wannan haƙƙin nasa na fair hearing, na a bashi haƙƙi na a saurare shi, a bashi dama i kare kansa kafin a ɗauki wani mataki a kansa ba a kansa, to kotu ta bashi kariya akan wannan. Kuma mun bayyana a gaban shari'a, inda mai shari'a ya umarni cewa tunda wannan ƙarar da aka yi ta haɗa da mutane da yawa, speaker, clerks, kwamishinan shari'a da mai girma gwamnan Kano, to duk a sadar da su da ƙarar da muka yi domin su kawo jawabai na kare kansu. Saboda haka mu dawo gaban kotu ranar 16 ga wannan watan na April domin kotu ta fara sauraron shari'a. Abin da ya faru kenan a gaban kotu.
Barista, ganin cewa gwamnati ce take zargin shi mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda gwamnati na da cikakkiyar iko da ƙarfi na yanda za ta yi shari'a da mutum, ba kwa ganin kamar ƙalubale za ku iya fuskanta wajen tunkarar wannan shari'a?
To, ai ita kotu ita ce dukkan wani mutum, da mai mulki da mara mulki, wanda duk iji cewa wani abu da za a yi masa ba daidai ba ne, doka abin da ta bayar a ƙarƙashin sashi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya shine mutum ya garzaya gaban kotu domin nema wa kansa kariya. Kuma al'umma kullum suna da confidence, ƙwarin gwiwa, cewa duk abin da aka je gaban kotu, kotu tana yin adalci. To, saboda haka wannan adalcin na shari'a muka je nema a gaban kotu, wanda kuma ita shari'a mace ce da ciki. Idan aka buga, daga ƙarshe alƙali zai koma chambers ɗinsa ya rubuta hukunci akan abin da ya bayyana a gare shi na gaskiyar lamari.
Duk da kun yi ƙoƙari, ko kuma shi deputy gwamna ya yi ƙoƙarin kare kansa akan waɗannan zargi, bai samu dama ba. Ba kwa ganin kamar hakan zai iya sanyartar da gwiwar ku wajen ci gaba da wannan shari'a?
To, ai batun ya kare kansa, ai sai ka bashi zargi a rubuce. Ai ba abu ba ne ba da zaka je cewa ga zargin da ake ma, gashi an je an kasa shi a kanti a kasuwa ka siyar ka siyo. Saboda haka abin da doka ta yi tanadi shine a sadar da shi da kwafi. Kuma kafin wannan shari'ar akwai shari'o'i da yawa irin waɗannan, irin na su case ɗin Adeleke da Supreme Court of Nigeria ta yi, cewa irin wannan ƙorafin da deputy governor izo da shi, to halattaccen ƙorafi ne, kuma dole wanda ake ƙoƙarin a tsige ya zamanto an ba shi wannan kwafi na zarge-zargen da ake masa hannu da hannu. A wannan cases ɗin irin na su Adeleke da na gaya maka, kotu cewa ta yi Duk wani yunƙuri da aka yi da isaɓa wa wannan ƙudurce-ƙudurce da sashi na 188 ita na da rusasshen a ƙoƙari ne, saboda haka a gaban shari'a ba zai samu sahalewa ya wuce ba.
Barista, a ƙarshe menene fatan ku?
To, fatanmu shine a shari'a ta kalli wannan kes ɗin da muka gabatar ta yi hukunci na adalci.
Mun gode.